Shin ko kun san cewa Afirka ta taɓa mulkar Turai tun kafin Turawa su yi mata mulkin mallaka? Ba laifi ba ne idan kun yi tantama, saboda wannan tasiri ne na yadda Turawa suka goge martabar Afirka a idanun duniya. Saboda sun ce Afirka ba ta da tarihi mai girma da ɗaukaka. Amma asalin gaskiyar ita ce, Turawa ƙarya suka daɗe suna shelantawa duniya akan tarihin Afirka. Amma wannan labari da za ku saurara yanzu ba tatsuniya ba ce, ba kuma almara ba ce. Wannan labari ne na kabilar Imazighen. Ma'anar sunan kuwa shine ɗaukakakkun mutane, waɗanda a yau Turawa suke kira da Moors, wato baƙaƙen mutane ko kuma mutane masu duhun fata. Sai dai Imazighen sun wayar da Turawa daga cikin yanayin da bayar da labarinsa ke tozarta alfaharin kafatanin Turawan Yamma. Kuma labari ne wanda a yau Turawa ba sa son bayar da shi ga duniya. Amma yaya aka 'yan Afirkan da suka mulki Turai a baya a yau kuma duniya take neman tafiya ta bar su? Kuma yaya aka yi mulkin ya zubuce daga hannun 'yan Afirka har ta kai ga daga baya su zamto bayi a gurin Turawan da suka taɓa mulka a baya? Waɗannan tambayoyi ne da amsoshinsu ke ƙarshen wannan bidiyo. Ga kuma labarin daki-daki. Cikin ƙarni na 8, a ƙasar da aka kira Al-Andalus bayan zuwan sojojin Afirka cikinta, wadda a wancan lokacin ta haɗa ƙasashen da a yau muke kira Sifaniya da Portugal. Wani ƙazamin yanayi ya kasance a wannan yanki. Turawa na rayuwa ne a ɗakunan laka tare da dabbobinsu. Cikin gari babu hanyoyin wucewar ruwa da ƙazanta. Turawa kuma na jefo shara ne daga tagogin ɗakunansu. Wanka a cikin wannan al'umma ya zamo kamar wata almara, domin mafi yawan Turawa a wannan lokaci sukan iya ɗaukar watanni, wasu ma har shekaru, ba tare da sun yi wanka ko da sau ɗaya ba. Bisa wani camfin cewa ruwa zunubi ne kuma yana yaɗa cututtuka. Saboda haka ba sa shan ruwa, sai dai giya da ragowar kayan shaye-shaye da suke samarwa daga itatuwa. Ba su san da sabulu ko kuma wani sinadarin yin wanka ba. Magani kuwa a lokacin ya kasance jahilci ne. Duk cututtuka kuma a lokacin ana kallon su ne a matsayin fushin Ubangiji ko kuma aikin aljanu. Likitoci kuma sun dogara ne da sadaukar da jini da tsafe-tsafe domin magani. Tiyata kuwa ga marasa lafiya ta kasance babban tashin hankali kuma matakin neman lafiyar da ba a sanya rai ga samun lafiya. A kowanne yanki a cikin wannan al'umma jahilci ya kasance ado. Har sarakai da manyan shahararrun Turawa a lokacin ba sa iya rubutu kuma ba sa iya karatu. Shugabanninsu kuwa suna sanya hannu a takarda ne kawai da harafin rubutun X na rubutun zamanin yanzu. Banda littattafan camfi da tsafe-tsafe kuwa, littattafai a wannan lokaci sun kasance kamar babu su. Haka zalika yin tambaya ga masanansu na wannan yanayi yakan iya zama laifi babba. Camfi ya kasance jagorar rayuwar Turawa a wannan lokaci. Sannan cin zarafin mata ya yawaita a ko'ina. Wannan ita ce Turai kafin hasken Afirka ya ratsa ta. Yanda kuwa canji ya zo shine a shekara ta 711. Wata rundunar sojojin Afirka da suka fito daga Algeria, Morocco da Mauritania, ƙarƙashin jagorancin Tariq Ibn Ziyad, suka tashi daga Afirka zuwa wannan ƙasa da suka yi mata laƙabi da suna Al-Andalus. Bayan sun sauka, shugaban wannan runduna Tariq ya ƙone jiragen ruwan da suka zo da su. Sannan ya kalli wannan runduna ya ce mata, "A yanzu teku ne a bayan mu, makiya kuma a gaban mu. Don haka ko dai mu yi nasara ko kuma mu mutu, domin babu wurin tsira a gare mu." Ba tare da amfani da ƙarfin takobi ba kuwa tawagar Musulunci ta yi nasarar mamaye wannan yanki. Sai dai sun ga abubuwan ban mamaki. Sun ga mutanen da ke tsoron ruwa sannan ba sa yin wanka, waɗanda duka rayuwarsu ta gini ne akan camfi da tsafe-tsafe. Suka koyar da su tsafta da ilimi, suka raba su da rayuwar ƙazanta da rashin tsari. Suka gina musu asibitoci da makarantu da dama da ɗakunan karatu sama da guda 70, masallatai sama da guda 700 da wuraren wanka sama da guda 300. Suka gina musu jami'o'i a Cordoba, Granada da Seville tsawon lokaci kafin Turawa su gina jami'ar Oxford da Cambridge. Suka koyar da su ilimin lissafi, ilimin taurari, falsafa da ilimin magunguna. Imazighen su suka samar da ilimin algebra, algorithm da zero ga duniya tun a wannan lokaci. Suka maye lambobin lissafi na Romawa da na Larabawa. Suka samar da tsarin tiyata da kayayyakin da har yau ana amfani da da yawa daga cikinsu. Suka ƙawata garin da wuraren ban mamaki kamar fadar Alhambra da ke Granada da babban masallaci da ke Cordoba. Suka canza fasalin noman garin zuwa na zamani. Suka kai masa sababbin itatuwa da tsirrai kamar irin su lemo, rake, shinkafa da auduga, da kuma fasahar ƙirƙirar takarda da ilimomi irin su geometry da salon rubutun calligraphy. Wannan kaɗan kenan daga cikin ci gaban da 'yan Afirka suka kai Turai a wannan lokaci. Kuma duk wannan ya faru ne a lokacin da London da Paris ke cikin ƙungurmin duhu. To amma kafin mu ji ta yadda aka yi 'yan Afirka suka rasa mulkin wannan ƙasa ta Spaniya, 'yan waɗanne ƙasashen Afirka ne suka kafa wannan daula? Rundunar Afirka da ta fara shiga wannan yanki a shekara ta 711 ana kiransu ne da Imazighen, kuma sun zo ne daga Ƙasashen Morocco, Algeria da Mauritania a yankin arewacin Afirka. Sannan daga baya a shekaru na 800, mutanen Soninke daga daular Ghana, waɗanda a yau suka hada da wani yanki na Mali, Mauritania da Senegal, suka haɗe da Imazihen sanadiyar shigo da hajojin kasuwanci da littattafan ilimi. A shekarun 1200 kuma mutanen Mandinka daga daular Mali, waɗanda a yau su ma suka hada da wani yanki na Senegal da Mali, su ma suka shigo da zinari, sojoji da littattafai. Sai shekarun 1300 da 1400 kuma Fulani da Songhai daga Nijar, Mali da Senegal su ma suka shigo. Bayan wani lokaci kuma tsirarin Larabawa suka shigo daga yankunan da a yau muka sani da Saudiya, Siriya da Masar, wato Egypt, su ma suka shigo. Don haka Imazihen, waɗanda Turawa suke yi wa laƙabi da Moors, Afirka ce da kanta, waɗanda suka ɗauki ilimi, imani da tsarin mulki daga hamada suka kai zuwa ƙasashen Turawan Sifaniya, Portugal da wani yanki na Faransa a yau. Sai dai kuma a shekara ta 1492, bayan tsawon shekaru 781 da Imazihen suke riƙe da ƙasar Al-Andalus, an samu rarrabuwar kai a tsakanin musulmai a wannan daula saboda neman mulki da dukiya, har ta kai ga ana ta samun ƙananan masarautu da ke hamayya da junansu. Kowace masarauta tana faɗa domin neman dukiya da ƙarfin ikonta maimakon tsayawa junansu. A lokacin da suka rarrabe, su kuma masarautun Kiristocin arewacin wannan ƙasa suka haɗe a ƙarƙashin wani mafarki guda ɗaya, shine Reconquista a yarensu na Spaniya, ma'ana manufar ƙwato ƙarfin ikon da ya kasance nasu ne. A lokacin da 'yan uwa ke yakar junansu a wannan daula a tsakanin musulmai saboda neman mulki, a lokacin ne sarakan Turawa Isabela ta ɗaya ta masarautar Castile da Ferdinand na biyu na masarautar Aragon suka haɗa kan sojojinsu domin yakar su. A lokacin tattalin arzikin jagororin musulmai a wannan yanki ya kare, su kuma Turawa suna ta ƙara yin ƙarfi tare da samun tallafi daga duka Turawan wannan nahiya. Daga ƙarshe dai a shekara ta 1492 abokan gaba suka mamaye ko'ina a wannan daula, suka ƙwace duk wani ƙarfin iko daga hannun musulmai, suka ƙone ɗakunan karatunsu, sannan suka goge duk wata alama ta Afirka, kuma suka ba wa musulmai zaɓi guda uku: ko dai su koma addinin Kiristanci, ko su gudu su bar garin, ko kuma su rasa rayukansu. Yayin da wasu suka gudu, wasu aka kashe su, wasu kuma suka koma addinin Kiristanci, sai dai ba su samu cikakken 'yanci kamar asalin Kiristocin wannan ƙasa ba. Wannan shine ya kawo ƙarshen mulkin 'yan Afirka a ƙasar Al-Andalus, wacce a yau muka sani da Spaniya a Turanci kuma muka santa da Spain. Sai dai bayan wannan lokaci littattafan tarihi sun fara kiransu da Larabawa domin ɓoye gaskiyar cewa 'yan Afirka ne. Bayan kuma kusan kaso 90 na waɗannan mutane sun kasance baƙaƙe ne da kuma Imazihen, duka daga Afirka. Amma me yasa? Saboda Turawa suna so duniya ta manta da gaskiyar cewa Afirka ta kasance wayayya tun kafin su lulluɓo makirci a cikin manufar wayar da ita. Amma menene babban darasi a cikin wannan labari? Darasin shine 'yan Afirka ba wai sun yi rashin nasara ba ne saboda abokan gaba sun fi ƙarfinsu. A'a, sun yi rashin nasara ne saboda rarrabuwar kai, cin amanar juna da mantawa da suka yi da muhimmancin haɗin kai a tsakaninsu. Kamar dai yadda Afirka a yau ma take fama da wannan matsala ta rarrabuwar kai. Labarin Imazihen ya kasance babban gargaɗi ne a gare mu cewa duk wani ƙarfi da girma da wata al'umma suke da shi, matakar suka koma yaƙar junansu, to abokan gabar su ba sa buƙatar su yaƙe su da kansu, saboda sun riga sun ruguza kansu. Don haka a duk lokacin da Turawa suka ce Afirka ba ta da tarihi, ku ce da su na kusan tsawon shekaru 800 Afirka ta mulki Spain kuma ta canza ta har abada. Idan kuma kuna so wannan labari ya ci gaba da rayuwa, to ku yaɗa shi, ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, sannan ku bayyana ra'ayoyinku a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ni dai suna na ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.